A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, yan uwa masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na fassarar mafarki a wannan tasha tamu ta Annahjul Hamid TV. A yau muna ɗauke da bayani akan wato mafarkai guda shida. Wannan mafarkan nan guda shida, kowane ɗaya daga cikinsu yana nuni zuwa samun wato waraka da kuma tsira daga wani sharri. In mara lafiya ne yake wannan mafarkai, to yana nuna wato zai samu waraka daga wannan rashin lafiya, ana mai bishara. Ya shiga damuwa, ya shiga tashin hankali da rashin lafiyar nan, yana fargaba, yana tsoro. To idan yana ta addu'a sai yake yin mafarkai ɗayan waƴannan guda shida, to ana masa bishara da samun waraka ne. Tabbas wannan ciwo da yardar Allah zai samu waraka. Idan wanda yake cikin wani haɗari ne na rayuwa, ya faɗa cikin wani yanayi wanda yake ganin kaman zai halaka a ciki, to idan Allah ya taimake shi yana ta addu'a sai yake ganin irin wannan mafarkai, to ana mai bishara zai tsira daga wannan wato yanayi da ya tsinci kansa da shi na rayuwa. Kafin mu shiga, ku bar mu mu daɗa taya junan mu murna da kamawar wannan wata mai alkhairi, watan maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ina daɗa sanar da ku cewa maulidi na insha Allah Tabaraka wa ta'ala na farko zai kama wato 11 ga watan Rabi'ul Awwal, wato daren haihuwa kenan. Za mu zauna a nan lungun Malam Sadauki da ke unguwar Dala. In an zo titin Rijiyar Ɗan Kada, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, titin Dala ɗin nan wanda in ka taho daga gidan Malam Aminu Kano, to titi wanda ya shiga cikin gari ƙarami mai falle ɗaya, to wannan zai kawo ka Rijiyar Ɗan Kada. Daga nan kuma in aka tambayi gidan malam, lungun Malam Sadauki, insha Allah a wannan lungu a nan za mu zauna, za mu kwana, kuma za mu karanta wato khasa'is na Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin littafin Siratul Rasulil A'zam na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Sannan kuma kada a manta lokutan kira: ƙarfe 2 na azahar agogon Najeriya zuwa 4, sai kuma ƙarfe 10 wato zuwa 12. Idan an kira an ji ta a kashe, to ana wani abun, a ɗan ba da lokaci a daɗa kira, ba mamaki, sannan kuma a buɗe ta sakamakon uzure-uzuren da ake a wannan lokaci sun kau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana dace. Mafarkai saƙonni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga bayinsa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana innahu lam yabqa minan nubuwwati illa al-mubashirat. Ba abin da ya wanzu daga annabta sai abubuwan da suke bisharori. Sahabbai suka ce, meye bisharori? Yace mafarki na gari ka gani ko a ganin maka. Haka mafarki in dai na gari ne, to wannan daga Allah ne, kuma yana da fassara, yana ɗauke da saƙo zuwa gare ka. Imma dai ana faranta ranka da cewa ga wani alkhairi nan zai gabato maka, ko kuma kana cikin alkhairi, wa imma kuma ana gargaɗar ka ga wani sharri nan zai taho, ka tashi tsaye da addu'a ka ɗau mataki. Wa imma kuma kana cikin wani yanayi na gafala, na rafkana ga barin Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ana nema ka wato faɗaka, ka tashi ka tuba, ka nemi gafarar Allah, ka dawo kan layi. Wannan shine muhimman saƙonni da mafarkai suke ɗauke da shi. To ala ayyi halin, wanda ya tsinci kanshi a halin rashin lafiya, musamman rashin lafiya manya-manya, to mutum yakan samu kansa cikin yanayi na takura da damuwa. To akwai mafarkai wanda idan kana yin su a lokacin rashin lafiyar nan, wanda ana maka bishara ne da cewa zaka samu sauƙi insha Allah. Daga cikin wannan mafarkai, na ɗaya akwai wato alhurub, gudu kenan. Kaga kana gudu a cikin bacci. Wannan yana nuni a bisa samun aminci kuma samun tsira. Samun aminci, samun tsira, musamman ga wanda Wato da mara lafiya da kuma wanda yake cikin wani yanayi da yake ganin zai halaka ko zai shiga cikin wata masifa ko wani bala'i akan wani lamari, sai mafarki ya gudu ko yana gudu. Wannan yana nuna zai samu aminci kuma zai tsira daga wannan sharri ɗin. Kuma in mara lafiya ne yayi mafarki yana gudu, shima kuma zai samu waraka daga wannan rashin lafiyar, kuma haɗarin da ke cikin wannan rashin lafiya insha Allah ya tsira daga ciki. Musamman idan kaga gudun da kake an biyo ka, wanda ya biyo ka ɗin baka san wanene ba, ko kuma wanda ya biyo ka ɗin ya zamo ɗaya daga cikin namun daji ne masu kai hari, irin su zaki, irin su kura da shauransu. Na biyu, mafarkin mutuwa da kuma dawowa rayuwa. Wato an mutu an dawo. Wanda ya mutu ya mutu kuma ya dawo. Wannan yana daga ciki, yana ba da labarin in mara lafiya ne kai zaka warke. Idan wanda ya tsinci kansa a cikin wani yanayi kaman ko prison ko police station, yana cikin issue irin wannan na case na kotu ko wani abu da yake tsoron zai shiga wani yanayi, to in yayi wannan mafarki yana nuna zai tsira daga wannan bala'i ko wani sharri da aka wa mutum ko wani ƙazafi, to zaka tsira. Wanda duk yayi mafarki ya mutu sai kuma ya dawo rayuwa bai da lafiya, to wannan yana nuna warkewa zai yi. Saboda haka idan kuma wato lafiyar ka ƙalau kayi wannan mafarkin, to wannan yana nuni cewa wato ta yiwu zaka yi rashin lafiya amma kuma zaka tsira. Har ila yau Annabilisi ya ce hakan yana iya nuni ma a bisa tuba. Tuba daga zunubi, kuma tuban ya zama karɓaɓɓe. Abu na uku shine karɓan magani daga wajen wani mutum wanda yake mai girma ko likita. Wannan yana daga cikin mafarkai da suke nuna cewa mutum zai sami waraka daga rashin lafiya. Kamar yadda wato aka ce maganin yakan iya zama mai zaƙi ko mai ɗaci. To ala ayyi halin sun ce mai ɗacin shi yafi wato mai zaƙi ƙarfin tasiri a cikin mafarki. Amma dai kowane irin magani ka karɓa, in dai magani ne a cikin bacci, muddin ba najasa ko wani abu makamancin wannan ba, to yana nuni waraka daga rashin lafiya. Abinda yasa nace banda najasa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai sanya warakar ku cikin abin da ya haramta muku ba. Sannan abu na takwas, afwan, abu na huɗu kenan, yana daga cikin abin da yake nuni a bisa rashin lafiya, warkewa daga rashin lafiya da tsira daga bala'i, shine wanka da ruwan sanyi a cikin bacci. Wannan kuwa an ciro shi ne daga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da Annabi Ayuba alaihi salam ya kai ƙarar rashin lafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi magani, abin da ya ce masa: "Urkud birijlik hadha mugtasalun baridun wa sharab." Saboda haka sai aka yi maganar ruwan sanyi, yayi wanka da shi kuma ya sha. Saboda haka wannan ya zama sababin warakarsa daga rashin lafiya. Da haka sai aka ce wanka da ruwan sanyi, wannan yana nuni da cewan za a samu waraka daga rashin lafiya. Kai rashin lafiya ko irin wadda ta gagara ce an rasa yadda za a yi, to in dai kai mafarki kai wanka da ruwan sanyi, to ƙarshen ta ya zo insha Allah. Saboda haka sai mafarki na biyar, cin kwarra, wato abubuwan da suke wato kayan marmari kenan, su ma suna nuni a bisa samun waraka daga rashin lafiya. Kamar zuma, ita ma tana nuni zuwa samun waraka daga rashin lafiya, domin yakhruju min buduniha sharabun muktalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi ba. Saboda haka shan zuma a mafarki shi ma waraka ne. Sai na shida, mafarkin wato man zaitun, shi ma yana nuni a bisa samun waraka daga rashin lafiya, ko da gani kai kana ci ko kuma kana shafawa ko kana sha. Kamar yadda cin dabino shi ma yana daga cikin mafi ƙarfafar wato alamu da suke nuna samun waraka a cikin mafarki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.